Ya mana haka. Ina sunan malam?
Sunana Ishaq Yahaya Abubakar.
Me yake faruwa?
To, wannan gurin gaskiya dai da safen nan muka zo muka tarar da an haƙa wasu kaburbura, an fitar da mutane a ciki. A bisa ga dukkan alamu, mutane ne wanda suke neman duniya su suka yi wannan abun, wanda ita duniya kuma ba madawwamiya ba ce ba.
Aƙalla kabarurruka misali nawa aka haƙa?
To, aƙalla dai yanzu gashi nan muna ciki kuma kai ma kana ciki, aƙalla wajen guda uku. Amma abun ya nuna kaman akwai sun daɗe ma suna yi, akwai wasu wurare da muka gani su ma an ɗan tattaɓa. Wataƙila ba yau ba jiya ba ne ba abin ya faru, an daɗe ana yi, dawowa aka yi. Sai dai kawai mu roƙi Ubangiji Allah ya tona asirinsu, kuma ita duniya kowa sai ya tafi.
Ina wani firgici ko tashin hankali bisa ganin wannan hali da kuka yi a wannan wuri?
Wannan gaskiya ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Abu ne wanda yake tayar da ainihin hankalin mutum, wanda baka da ainihin kwanciyar hankali, ba za ka samu natsuwa ba. Saboda ganin irin wannan abun dole zuciyarka ta tashi, ranka ya tashi, tunaninka ya canza, saboda abu ne wanda zai taɓa imaninka, duk wanda yake da imani. Amma wanda bai da imani, wannan abun kawai zai zo ya gani ne kuma ba zai ji komai a zuciyarsa ba.
Ina batun wani kange gurin misali da ake batun cewar an yi?
Eh, gaskiya abin da ake buƙata wajen gaskiya ba a kange ba. Kuma muna kira ga ainihin mahukunta da masu hannu da shuni, ya zamana ya kamata a zagaye wajen a kawo ɗauki, kuma kar a bar wajen ya zamanto babu tsaro. Sannan kuma ko da yaushe ya zamanto ana tsaftace wajen, ana gyarawa, saboda ɓata gari ba su samu daman yin aikata abin da suke so ba.
Ina ya ka gane wa idanunka wannan al'amari?
To, sunana Mubarak T. Awal. Hakikanin gaskiya muna cikin tashin hankali mara misaltuwa. Ina a gida sai na samu labarin cewar ga abin da yake faruwa. Gaskiya na kiɗime, na gigice sosai, saboda abu ne da aka saba jin shi a nesan duniya, sai kuma muka wayi gari a wannan unguwa tamu ta Ɗan Tsinke aka ce wai an zo a ruwan da ake yi na jiya, ɓata gari sun yi amfani da dama sun zo sun buɗe kabarurrukan bayan Allah. Abu ne na tashin hankali gaskiya.
Bayan sun buɗe misali kabarurrukan, shin sun bar gawawwakin da ke ciki ko kuwa abin yake?
A gaskiya akwai kabari guda ɗaya wanda gaba ɗaya babu gawar ma, guda ɗaya kuma sun kwashe ƙasusuwan sun tafi da shi, ɗayan kuma an tafi da kansa gaba ɗaya. Sannan kuma bayan haka, kamar yadda kake gani a yanzu mun duba akwai wasu kabarurrukan da za su iya kai wajen guda huɗu ko biyar a iya ganin idonmu yanzu, wanda su kuma tsofaffi ne, an daɗe da yin wannan al'amuran. Ba abin da za mu yi sai dai mu yi kira ga mahukunta, don Allah don Annabi su taimake mu, don wannan bala'i ne ba ƙarami ba. Musiba ce babba, su taimake mu su kawo mana ɗauki a wannan unguwa tamu na wajen katange wannan makabarta tamu mai albarka, tunda ta riga ta cika dama da daɗewa ba binnewa ake ba. So gara a katange ta gaba ɗaya, inda hali ma ko da fitilu ne na sola a sa mana don ƙara tsaurara tsaro a wajen.
Kamar kabarurrukan misali da suka haƙa suka buɗe suka tafi da gawawwaki misali, ba sabbi ba ne ba kenan?
Gaskiya babu sabon kabari a nan, don an daɗe ana da daina binne mutane a wannan makabarta. Sun taking advantage ɗin kenan, saboda tsohuwar makabarta ce, yawancin idanun mutane baya kanta sosai tunda akwai bishiyu da ciyawoyi a haka. Wannan advantage ɗin suka ɗauka.
To ɗan nan ai daɗi, magana daɗi babu, sai dai mu addu'a Ubangiji Allah shirye su. Allah shirye su, Allah sa su gane, Allah shirye su, mu kuma wanda ke kwanta Allah ya musu rahama, Annabi ya san da zuwan su.
Ana batun cewa ke kin zo ne ki duba ko da mai gidanki ko ya abin yake yanzu?
Eh, babu. To yanzu da mun duba mun gani babu shi da ɗan uwa, duk da wanda suke tsere gaba ɗaya abin bai shafe su ba. Wanda abin ya shafe su kuma Allah ya musu rahama, Annabi ya san da zuwan su. Allah gafarta musu, Ubangiji Allah ka raba mu da wannan mummunar kaddara.
Wani firgici kuka yi shiga da kuka ji wannan?
To firgici ɗan nan dole suke zai kaɗa ido ya ɗauki hawaye. Tun da ta wani ke hawaye saboda tunani baka san yadda za ka zo ka iske wurin ba. Allah ya musu rahama. Allah sa aljanna ba.
Yake faruwa?
Mun shigo muna gida muka ji wani mummunan labari a mana Ɗan Tsinke. An shigo unguwanmu an cire mana iyaye da ƙanne da yayi.
Muna cikin ruɗani, muna fata da Abba mai daraja mai wannan ya shigo unguwanmu ya tallafa mana. Muna wa Yarima kuka ya shigo, mu muka kawo shi, ya kawo mana ɗauki mazaɓar Ɗan Tsinke.
Da kuka zo makabartar, kun ga iske an cire wasu daga cikin naku ne ko kuwa?
Ba mu gani ba, amma duk namu ne ai. Tunda mu 'yan unguwa ne, duk 'yan uwanmu ne ADS. Mun maka wannan gwagwarmaya, ka fito ka kawo mana tallafi.
Tallafi me kuke nema ne a makabartar?
Mu a kewaye mana makabarta, a sa mana security, a sa mana fitulu, a kawo mana jajirtattun matasan da za su kula mana da makabartar nan, gidan kowa ce.
Me ya janyo wannan kukan?
Allah da wallahi yanzu da na dawo daga makaranta kawai na tarar da makabartar unguwar mu gaba ɗaya an harhaƙo mutane, an yayyanka wasu, an sassara wasu. Dan Allah da Annabi a taimaka a kawo mana tallafi, a katange maka gurin, a kawo masu gadi, a saka mana fitilu. Dan Allah dan Annabi, gidan kowa da ƙarshe ne, kowa sai ya je. Ba a kewaye ta ba, kawai fili ne, kowa sai ya je mutum.